إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ɗora inda muka tsaya. Ɗariƙanci na jagoran ɗariƙar Tijjaniya ba iya Ahlus sunna ba ne, ba iya Ahlus sunna ba ne. Abin da za mu karanta nan, ka kashe wayan nan taka gaba ɗaya. Sananniyar jami'an nan ta garin abin nan Alƙahira, ɗan Azhar ne kuma ɗan Maroko ne. Ga shaidar da yake bayarwa akan Shehu Tijjani a cikin littafinsa Aljawabul Mufid Lissa'ilil Mustafid. Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, ɗan ɗariƙar Shazaliya, babban shehi a cikin ɗariƙar Shazaliya, ga abin da yake cewa kan Shehu Tijjani. Yace fa Ahmadu Tijani laisa indana ma'dudan minal muslimina. To jama'a, kun ga yanzu za mu ga wacce irin shaida mutane suka bayar akan ɗariƙar Tijjaniya, akan kuma jagoranta Shehu Tijjani. Wace irin shaida har 'yan ɗariƙa, 'yan uwansu 'yan ɗariƙa me suka ce a kansu? 'Yan uwansu 'yan ɗariƙa me suka ce? Ahmad al-Ghumari a cikin Aljawabul Mufid Lisa'ilil Mustafid yace fa Ahmadu Tijani laisa indana ma'dudan minal muslimina. Yace Shehu Tijani mu a wajenmu, in ji ɗan ɗariƙa fa ɗan uwansa, ba fa Usaimin ko Ibn Baz ba, in ji ‘'yan ɗariƙa ‘'yan uwansa, ba fa Lajinatud Da'ima ba, ‘'yan ɗariƙa ‘'yan uwansa, Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari. Shi wannan Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ɗin ɗaya ne daga cikin manya-manyan shehunan ɗariƙa na duniya guda huɗu a wannan zamanin. Manya-manyan shehunan ɗariƙa na duniya a wannan zamani guda huɗu ne waɗanda suka yi gwagwarmaya don kare ɗariƙanci a duniya. Suka yi kuma raddi ga ahlus sunna, suna kare tafiya ta ɗariƙa. Na farko akwai wannan Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, akwai Muhammad Zahidil Kausari na biyu kenan, akwai Hassan Saqaf na uku, na hudunsu shine Muhammad ibn Sa'id Ramadan al-Buti. Kaga aka ce maka Gumari, aka ce Saqaf, aka ce Muhammad Zahid al-Kausari, aka ce abin nan Muhammad ibn Sa'id al-Buti, waɗannan mutum huɗu su ne rukunan ɗariƙa na duniya a wannan zamanin. Su ne suka yi taraddi ga Sheikh Nasiruddin al-Albani, su ne Sheikh Nasiruddin al-Albani ya yi ta gwagwarmaya da su, ya nemi musu raddi kan abubuwan da suke yaɗawa na ɗariƙa da ɗariƙanci. Amma abin mamaki, ɗaya daga cikin manya-manyan shehunan nan guda huɗu, Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, sai da ya ba da shaida akan ɗariƙar Tijjaniya da Shehu Tijjani. Yace fa Ahmadu Tijjani laisa indana ma'dudan minal muslimina. Yace mu a wajen mu ƴan ɗariƙa ba wai ahlus sunna ba, ɗan ɗariƙa fa. Yace mu a wajen mu ba ma lasafta Shehu Tijjani a cikin musulmi, fadlan an yakuna min al-awliya, bare ya zama cikin waliyai. Bal huwa akbaru dajjalin arafathu al-ummatu al-muhammadiyyatu min al-bi'thati an-nabawiyyati ila yawmina hada. Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari yace Shehu Tijjani shine dujal mafi haɗari da aka taɓa yi tunda manzon Allah ya bar duniya har zuwa ba haifi wani dujal da ya kai shi ba. In ji wa? In ji ahlus sunna? Ku nake tambaya.
In ji Ahlus sunna? In ji Usaimin ko in ji Ibn Baz? In ji Muhammad ibn Abdul Wahab ko in ji abin nan Ibn Taymiyyah? Na'am, in ji waye? In ji shehunnan ɗariƙa fa. Ɗan ɗariƙa. Ya ce bal huwa akbaru dajjalin. In baka yadda ba, je ka duba littafin Aljawabul Mufid Lisa'ilil Mustafid lisheikh, kaga me ya faɗa. Yace akbaru dajjalin arafatuhu al-ummatul muhammadiyya min al-bi'sati an-nabawiyyati ila yawmina hadha. Sai ya ce wa huwa mudillun. Yace Shehu Tijjani mai batarwa ne daga tafarki, wa afjaru fajirin kud. Yace shine fajiri mafi haɗari da aka jarrabci ƙasarsu ta Maroko da shi. Yace lisu'i hazzi, yace saboda rashin sa'a ta ƙasar nan tamu ko yankinmu na Maghrib, Allah ya jarrabe mu da wannan shaiɗani fajiri fasiki, shine wato Shehu Tijjani. Yace law atlaqna ananal qalami fi dhikri fujurihi wa kufrihi wad dalail al qati'ati ala dhalika la asma'naka al ajab al ujab. Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari yace da za mu tsaya mu ce za mu yi magana kan fajirci da fasikanci da kafirci da zindiƙanci na Shehu Tijjani, yace da mun gaya maka magana mai ban mamaki, da kun ji abubuwa masu ban mamaki. In ji wa? In ji ƴan uwansu ƴan ɗariƙa. Da haka ko a tsakiyar ƴan ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, akwai ƴan ɗariƙa masu adalci da suke ba da shaida kan cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗinnan ba mutanen kirki ba ne. A tsakaninsu ƴan ɗariƙa a junansu. Mu tafi abu na biyu a gurguje. Albuduru Suta, sharhu Almurhifat Alquta. Nawaye? Bari ku ga wani abun mamaki. Za ku ga matasan nan na ɗariƙar Tijjaniya, ‘yan yaran nan da suke zuwa da takarda suna ƙoƙarin karanto maganganu suna jinginawa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, su ce Ibn Taymiyyah ne ya faɗa. Ya kasa warware matsalar, sai da ya kwafo wajen shafi 2.5 daga Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kuma da zai kwafo ya ce ƙala Shaikhu Abul Abbas Ibn Taimiyyata rahimahullah. Inyas, idan Inyas i'tarafa bi makanati Shaykh al-Islam al-ilmiyya, madha yadurruhu? Dan waɗannan ƙananan yara na ɗariƙar Tijjaniya sun fito suna zagin Ibn Taymiyya, waye Ibn Taymiyya? Har wani ma cikin sa yana cewa shi fa da za a haɗa masa zama da Ibn Taymiyan nan. To kaga tunda Shehu Burema Inyas a cikin Albuduru Suta, in Burema Inyas ma ya shiga cikin wato rintsin da ya kasa fita sai da maganganun Ibn Taymiyyah, kuma ya ji daɗin maganar Ibn Taymiyyah ɗin da ya samu ya naƙalto ɗin, saboda ta warware masa matsalar da ya ta shan wuya a kanta. Yana ta shan wuya, yana ta kwana waje ɗaya. A ƙarshe da ya kawo maganar Ibn Taymiyyah, shikenan ya gama fasalin ya gaba. Shi yasa ya jinjina wa Ibn Taymiyyah, ya jinjina wa ilimin Ibn Taymiyyah, ya naƙalto maganar Ibn Taymiyyah don warware wata matsala mai tsauri, matsala mai tauri ta ilimi. Inyas yana neman Ibn Taymiyyah, yana ɗebo ya kwafo maganganun Ibn Taymiyyah ya zuba su cikin littafinsa. Yanzu dan Allah, dan wani yaro ya zo nan yana zagin Ibn Taymiyyah, ya kamata mu kalle shi? Idan wannan, akwai wani miskini a Maiduguri, akwai wani miskini a Maiduguri, bari nuna muku shi.
Bil balagati naw'an, ahaduhuma al-hazm wa huwa shi kake so kai. To, kafin mu shigo cikin jahilcin Ibn Taymiyyah, kafin mu shigo cikin jahilcin Ibn Taymiyyah, bari mu nuna muku kofe-kofe, ma'ana kofin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake a cikin littafin.
Ka gane miskini wannan wani ne a Maiduguri. Shi daga baya Ban sani me ya sake faruwa ba. Da shekaru 3 ko 4 da suka wuce, ba abin da yake sai ƙarya ga Ibnu Taymiyya. Yana zuwa ya kwafo cikin littattafan su Abdallal Harari, akwai wasu littattafai da aka rubuta aka yi ƙarerayi ga Ibnu Taymiyya. Yana zuwa ya kwafo, ya zo ya baje babban riga, yana cewa Ibnu Taymiyya a littafi kaza ya ce kaza, Ibnu Taymiyya ya ce alhawadithu la awwala laha, Ibnu Taymiyya ya ce annubuwatu tuktasabu bil kasb, ko annubuwatu tunalu bil kasbi. Ibnu Taymiyya ya ce ana iya zama annabi in ka dage da ƙoƙari zaka iya samun darajar annabta, wato annabta ma ƙoƙarinka ne zai baka. Waye da waye. Ya jima yana yin wannan abu shekarun da suka wuce, wajen shekara 3 ko wani abu makamancin haka da suka wuce. Daga baya sai ya fito da kansa ya ce wallahi duk abin da yake faɗa ƙarya yake wa Ibnu Taymiyya. Da Allah zai tsai da shi, shi da Ibnu Taymiyya ba shi da hujja, ba shi da hujjar da zai faɗa gaban Allah subhanahu wataala. To yanzu kuma ya sake dawowa, abin mamaki, abin mamaki, ya zo yana cewa jahilcin Ibnu Taymiyya. To ai mu ba za mu tsaya sauraron ka ba, tunda muna da Shehu Ibrahim Inyass ya yadda da wane ne Shehul Islam Ibnu Taymiyya. Barin karanta ku ji dai jama'a, bai kamata ai mu tsaya sauraron wani.